Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah zan yi bayani ne akan wani muhimmin magani na sanyi, ma'ana sanyi irin na mura wanda yake haifar da majina, ciwon kai, tari, riƙewar maƙogwaro, riƙewar ƙirji da sauran ire-iren waƴannan abubuwa. Wanda kowa daga cikinmu nan ya riga ya san cewa mafi yawa abin da yake haddasa irin wannan sanyin ba komai ba ne ba sai yawan amfani da abubuwa masu sanyi, musamman a lokutan da aka yi buɗe baki na azumi, kowa yakan yi amfani da wato kayayyakin sanyi, wasu ma har ƙanƙara suke siya suna haɗa kayan sanyi da shi. Wasu ma sai ka ga sabida bushewar maƙogwaro da aka samu da rana, sai ka ga sun sa ƙanƙara a bakinsu suna taunawa, hakan kuma zai iya zamantowa illa ga lafiyarka. Akwai hanyoyi biyu na rabuwa da irin wannan matsala cikin ikon Allah. Na farko akwai magani da zan faɗa. Na biyu kuma akwai exercise wanda mutum zai yi da wasu ɓangarori na jijiyoyin jikinsa, wa'inda hakan zai sa ya rabu da wannan matsala salin alin cikin taimakon Allah. To insha Allahu dai yanzu zan fara bayani dalla-dalla akan abin da mutum ya kamata ya yi domin rabuwa da irin wannan matsala wacce take da alaƙa da sanyi. Abubuwa guda uku waɗanda su ne aka sani waɗanda irin wannan sanyin wanda mutum ya sha yake haddasa masa: ciwon kai, mura, riƙewar maƙogwaro tare da ƙirji, wanda shi riƙewar ƙirji yana haddasa abubuwa kala-kala kuma da yawa. Daga cikinsu akwai tari, akwai yawan ƙwarewa tare da riƙewar numfashi, ta yanda sai dai mutum ya riƙa numfashi da ƙyar. Shi kuma riƙewar maƙogwaro ba sai an faɗa ba, yakan haifar da maƙaƙi a cikin maƙogwaro, ta yanda duk abin da za ka ci ba za ka ji daɗin hakan ba. Shi kuma mura, mura ne yake haddasa ciwon kai, yawan majina wacce mutum zai riƙa kaki da bakinsa, da kuma wacce za ta riƙa yawan zubo masa a hanci. Sannan yawan atishawa, kamar yanda muka faɗa a bidiyon mu na baya, dole mutane sai sun yi taka tsantsan da mura, musamman a wannan lokaci na corona virus. In ba haka ba kuwa, da zarar mura ta kama ka, mutane suka ga kana atishawa, to za su riƙa guduwa, sabida za a riƙa tunanin kana tattare da corona virus. To a taƙaice dai, idan ciwon kai ya kama ka, Wanda yake da alaƙa da mura. Yanda ake exercise domin magance wannan ciwon kai shi ne, za ka ɗauki hannayenka kamar misali haka, za ka iya amfani da wannan, kuma za ka iya amfani da wannan babban ɗan yatsa kenan. In dai har ciwon kan nan ya riga ya kama ka, to dole ne za ka ga wasu jijiyoyi guda biyu a nan sun taso suna halbawa kamar suna numfashi. Idan ma kana da ƙiba, tsoka ta rufe fuskarka ta yanda ba za a iya ganin wannan jijiyoyin ba, to in dai za ka sa hannunka a gurin, sai ka riƙa jin numfashin waɗannan jijiyoyi. A kula sosai, a daidai haka a nan suke fitowa jijiyoyin. To don haka sai mutum ya ɗora hannunsa guda biyu a kan waɗannan jijiyoyi, sai ya riƙa juyawa kamar haka, kamar haka. In kai kamar minti 2 kana yi, sai ka saki. Bayan wani ɗan lokaci da abin ya sake faɗo ma, sai ka yi. In dai za ka riƙa yin haka kamar sau uku a rana, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan ciwon kai cikin sauƙi da taimakon Allah. Sannan exercise na biyu akan hakan shi ne na riƙewar maƙogwaro. Akwai abin da ake yin amfani da shi kamar irin mayuka masu sinadaran menthol a jikinsu wanda suke da sanyi ko kuma yaji. Idan ka lakata ka shafa, sai ka riƙa haka. Tsawon mintuna 2. Duk sanda ka sake tunawa, ka sake lakata, ka sake shafawa, ka sake yin wannan exercise ɗin. Shi ma in Allah ya yarda wannan matsala ana rabuwa da ita cikin sauƙi ta hanyar yin wannan exercise. Sai abu na uku shi ne majinar ƙirji da takan dami mutane. Shi kuma ana iya amfani da wato mai kala biyu, ko irin wannan man mai sinadarin menthol a cikinsa, ko kuma wato ɗanyen man shanu. Domin shi ɗanyen man shanu, ko da abin ya zamo cewa akwai irin ciwon haƙarƙari ɗin nan, ka san idan mutum ya yi tari da yawa yakan haddasa masa ciwon haƙarƙari. To in aka yi amfani da ɗanyen man shanu, ana iya samun kuɓuta daga wannan. In mutum ya shafa, a ƙa'ida idan za ka sa wani ya yi maka, ana son mutum ya ɗora hannuwansa haka a kan haƙarƙarinka, sai ya riƙa dan turowa gaba yana haka yana shafawa. In kuma kai za ka yi da kanka, sai dai ka yi haka, ka riƙa yi, ka riƙa shafawa a haƙarƙari kenan. Amma idan a ƙirjin ne majinar take, to ana son mutum in ya shafa haka, wannan ramin da yake tsakiya, mahaɗa da take tsakanin haƙarƙarinka, a nan ake shafa ɗanyen man shanu ko kuma ainihin wannan menthol ɗin. In aka shafa, sai mutum ya ɗauki babban ɗan yatsansa, sai ya ɗora daga tsakiya, a ƙirgo haƙarƙarin daga farkonsu na nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu. To a kan na huɗu za ka tsaya, sai mutum ya ɗora hannunsa ya riƙa juyawa haka. A kula sosai, na huɗu daga sama, a kansa mahaɗarsa, ba kuma dannawa za ka yi da ƙarfi ba. In ka danna da ƙarfi zai iya zamantowa ya baka matsala. Sama-sama sai a riƙa dannawa ana murzawa Insha Allahu ta'ala shi ma wannan yana sa a rabu da matsala wacce take da alaƙa da majina ta ƙirji in Allah ya so ya yarda. Sai kuma abu na ƙarshe, wato shi ne magani, wanda duk ba zai samu damar yin wannan exercise ɗin ba. Maganin da zan faɗa zai matuƙar amfani wajen kawar da majina, ya narkar da majina wacce take tun daga cikin kan mutum, abin da ya kai maƙogwaronsa ya yi ƙirjinsa, zai narka ta ta yi ciki, mutum ya fitar da ita ta bahaya. Maganin da ake amfani da shi magani ne mai matuƙar sauƙi, kusan ko'ina ana samun su. Na farko shi ne citta, zanjabil ko kuma a ce ginger. Na biyu shi ne kanamfari. Na uku shi ne kimba. Na huɗu shi ne tazargade. Ina tunanin kusan duk inda Bahaushe yake ya san tazargade, sai dai ƙila ko halin mantuwa, domin kusan sunanta dai guda ɗaya ne. Mashahuri shi ne tazargade, wasu sukan ce tagargaje, amma dai tazargade shi ne ainihin sunanta. Mutum zai samu tazargade kamar misalin rabin cokali, sai a samu kanumfari da citta kamar misalin a haɗe su rabin cokali, sai mutum ya zuba ruwa misalin kofi 2, sai a tafasa. Sai sun dahu sosai, dahuwa sosai ba dahuwa ta wasa ba, sannan a sauke a tace. Idan har kana da ulcer, kar ka yi amfani da lemun tsami, amma in ba ka da ulcer a yi amfani da lemun tsami, maganin sai ya fi tasiri. A ɗan matsa lemun tsami kaɗan a ciki, sai mutum ya tace ya raba shi gida uku. Kashi ɗaya a sha da safe, ɗaya a sha da rana, ɗaya a sha da daddare. Duk yayin da kai kwana 2 cikakke ko 3 in ya yi tsanani kenan kana amfani da wannan magani, insha Allahu ta'ala za a rabu da wannan matsala salin alin cikin taimakon Allah. Kuma idan mutum ya ji daɗi, muna neman addu'ar fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake mu a cikin komai da komai. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimaka mana, ya yaye mana dukkanin masifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.